Kafin ku ji abubuwan da muke tafe da su, da farko ga Zahra da kanin labaran.
Hukumar kula da yanayi ta Amurka ta ce ana sa ran yanayin iska mai ƙarfi zai iya haifar da ƙalubale ga ma'aikatan kashe gobara. Amurka da Qatar sun ce ana dab da cimma matsaya a kan yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Hukumomi a Koriya ta Kudu sun yi wani sabon yunkuri na tsare shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol da aka tsige kwanakin baya.
To, kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni kuma, za a ji cewa gina wata katafariyar majami'a a ƙasar Ghana a tabar baya da ƙura.
Kuɗi da an ka zuba cikin cathedral ga gina cocin, sannan kuma abun bai tafi ko ina ba. Sa ganin cewa wasu na ka buɗe hanyoyi na cin kuɗi. Ga mutane suna cikin yunwa, ga yunwa na kashe mutane.
Sannan za ku ji yadda al'ummomin jihar Neja da ke kan iyaka da jihar Kaduna suke kokawa da ta'azzarar matsalar 'yan bindiga tun bayan da gwamnatin jihar ta Kaduna ta yi sulhu da 'yan bindiga.
Mutanen nan kaga suna wutuwa daga can tunda ba masu taɓa su daga can, sai dai suna shigowa nan suna taruwa wajajen kawo Malawai, Jaharga, Marindi da zuwa Kadaga har zuwa wajen Alawan nan, duk ta nan suke zuwa in za su taɓa Shiroro ko Munya ko Rafi. In sun yi kuma su koma ta can tunda ta can ba masu taɓa su.
Bayan nan kuma Murtala Faruk Sanyin na nan tafi da shirin Baki Mai Yanka Wuya. To amma kafin mu kai ga gabatar muku da duk waɗannan, sai bayan Zara ta fara da karanto mana labaran duniya kashi na farko.
Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Amurka da Qatar sun faɗa a jiya Talata cewa tattaunawar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas a zirin Gaza na dab da cimma matsaya bayan shafe tsawon watanni ana yi, duk da yake ba a kawo ƙarshen tattaunawar ba. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce a wani jawabi da ya yi a birnin Washington, "Na yi imani za mu cimma yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta," amma ya ƙara da cewa ya rage ga Hamas ta ba da amincewarta ta ƙarshe. Tattaunawar ta zo ƙarshe matsayin da ba a taɓa kaiwa ba. Da yake magana a wani taron tattaunawa na mako-mako, kakakin ma'aikatar harkokin wajen Qatar Majid Al-Ansari ya bayyana tattaunawar da ake yi a matsayin matakin ƙarshe a cimma yarjejeniyar. Al-Ansari ya ce, "Muna matuƙar godiya ga gwamnatin Biden da gwamnati mai zuwa ta Trump a tattaunawar a cikin mako 2 da suka gabata." Ya ce duka ɓangarorin biyu sun shiga tattaunawar kuma sun yi aiki tare a Doha da sauran yankin don tabbatar da cewa yarjejeniyar ta kasance. Ƙasashen Qatar da Masar da Amurka sun jagoranci yunkurin da aka kwashe tsawon watanni ana yi na ƙoƙarin ganin an daƙile faɗan. Ministan tsaron Jamus Boris Pistorius ya ziyarci Ukraine a jiya Talata domin nuna goyon baya ga ƙasar a yaƙin da take yi da mamayar da Rasha ta mata, faɗan da aka fara kusan shekaru 3 da suka gabata ana yi. Ziyarar na zuwa ne ƙasa da mako guda kafin rantsar da zababben shugaban Amurka Donald Trump, inda ake hasashen cewa manufar Amurka game da Ukraine na iya canzawa ƙarƙashin sabuwar gwamnatin. Ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov ya faɗa a jiya Talata cewa Rasha tana maraba da gwamnatin Trump, bayan da Trump ya ce yana son kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa. Hukumar kula da yanayi ta Amurka ta ce ana sa ran yanayin iska mai ƙarfi da sanyin safiyar yau Laraba a yankin Los Angeles zai iya haifar da ƙalubale ga ma'aikatan kashe gobara. Gobarar dajin da ta kashe akalla mutane 24, sannan kuma wasu 24 suka ɓace. Ofishin kula da yanayi a Los Angeles, a cikin wani sako da ya wallafa ta kafar sadarwa ta X, ya ce har yanzu akwai kalubalen tashin wata gobarar. Saboda haka ofishin ya wallafa gargaɗi akan mummunan yanayin mai cike da haɗari, sannan kuma ya gargaɗi al'umma da su yi taka tsantsan a yankunan su. A cikin wata tattaunawa da Grace Alheri Abdu ta yi da Dr. Talatu, wata mazauniyar Los Angeles, ta ce.
A yanzu yadda za a samu a taimaki waɗannan da gidajensu suka ƙone. To a yanzu gwamnati ce tana nan tana fama, ana ƙoƙari a ga yadda za a taimake su a cikin gaggawa, domin waɗansu gidajensu sun ƙone kurmus, waɗansu ba wani abu da suka iya suka cire a wannan gida. Ba yanzu domin kin san abu ya faru haka akwai maganganu daban-daban da ke tasowa. A yanzu dai ba za mu iya mu tabbatar menene ainihin ya kawo wannan damuwan ba. Muna jin maganganu daban-daban dai, amma maybe nan gaba za mu zo mu san menene ainihin ya faru.
Dr. Talatu kenan, mazauniyar Los Angeles, a tattaunawarsu da Alheri Grace Abdu.
Zara za ta dawo da kashin labaran na biyu, amma kafin nan za mu buɗe taskar rahotanninmu daga ƙasar Ghana, inda ake ta cece kuce a game da shirin gina wata katafariyar majami'a da tsohon gwamnati mai barin gado ta fara tun daga shekarar 2017, wanda aka kiyasta kashe dalar Amurka miliyan 400, kuma tuni aka kashe dala miliyan 58 cikin waɗannan kuɗaɗe. Bisa wannan dalili ya sa sabon gwamnatin ƙasar ƙarƙashin John Dramani Mahama ta kafa kwamitin bincike don gano yadda aka kashe waɗannan kuɗaɗe. Daga ƙasar ta Ghana, ga Hawawu Abdulkarim da cigaban labarin.
Tsohon shugaban ƙasar Ghana Nana Addo Dankwa Akufo Addo ya bayyana shirin gina babban cocin ne a shekarar 2017, wato Cathedral, wani alkawarin da ya yi na gina cocin a matsayin sadaukarwa ga Allah saboda nasararsa a zaɓen shekara 2016. Sai dai kawo yanzu kimanin dala miliyan 58 daga kuɗaɗen gwamnati wadda aka riga aka kashe yayin fara gina cathedral ya haifar da cece kuce, inda gwamnatin da take dab da kama mulki ta kafa kwamitin bincike a kai. Wasu mabiya addinin Kirista a ƙasar na ganin hakan shine mafi muhimmanci, wasu kuma na ganin gida babban cocin ba shi da muhimmanci, kamar yadda Pastor Felix Inze ya bayyana.
Ra'ayina gaskiya ta Allah, ni a matsayina Krista, a matsayina pastor ne, ban goyi ba wannan cathedral da aka ginawa ba. In kun karge ni dewa cewa kuɗi da an ka zuba cikin cathedral ga gina cocin, sannan kuma abun bai tafi ko ina ba. Sa ganin cewa wasu na ka buɗe hanyoyi na cin kuɗi. Ga mutane suna cikin yunwa, ga yunwa na kashe mutane.
Shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama ya ce ya kamata a gudanar da bincike don gano yadda aka kashe kuɗaɗen jama'a wajen gina wannan babban cocin. Ga abin da wasu daga cikin jama'a ke faɗi dangane da hakan.
Sunana Shehu Usman Abdullah. Dole ne a bincika, wallahi dole ne John Dramani ya bincika, saboda kuɗin na ya bari economy yayi wani stable kadan, ko da bai yi stable in full percent ba, at least ma yayi wani 70% cikin economy. Wanda ya ci kuɗi duka ya kamata ya mayar da kuɗi ko a kama shi.
Sunana Muhammad Tajuddin Sakibu. Rami kurun aka iya ka gina, ba foundation ba komai. Kuma mun murna ƙwarai da ya ce wai wannan kuɗin za zuwa neme a yi bincike inda kuɗin ya bi, wanda kuma suka ci kuɗin a samu a hanshi hannunsu.
Sunana Fati Musa. Wannan alkawali yayi tsakanin shi da Allah kaman zai yi, amma kuma she ɗauki kuɗin kasa. An kai alkawali kuma da kuɗin aljifun ka ya kamata ka yi. Kuɗin na da yawa. Shi yasa ni Fatin ga da na ji John Mahama ya ce zai yi bincike kan wannan kuɗi, ya so a kwato kuɗin in dai kuɗin bai shiga inda ya kamata ba.
Sunana Robert Awuni, ni ne constituency executive NDC. Sabon president ce yana so investigate, ni as Christian ni na support wannan a investigate. Yaso inda kuɗin ya bi duka, waɗanda suka ci kuɗin duka, inda kuɗin zai bi duka, su kamu su karɓi kuɗin kawo magarin gari a yake da shi. Wannan kuɗi ya gina ma yara schools, ya gina hospital.
Jafar Dan Kwabiya, kwararre a fannin tattalin arziki, ya ce.
To kin ga wannan kudade kimanin miliyan 400 da zike za a gina wannan coci, in an fite kaso 1 cikin 4 zai magance wannan matsala. Su ne kamar matsalar makamashi, sai kuma matsalar abinci da yake ɗaliban secondary school ba su da isasshen abinci, har ma ana kiran da cewa a karasa lokacin da ya kamata su koma makaranta. To da wannan kudade za a doki a taimaka, kin ga da za a magance wayannan matsaloli, kuma bugu da kari ya taimaka a yi a samu a gina wato Ghana kamar yadda ake buƙata. Wato farin ciki shine wannan sabon gwamnati ta yi alkawarin ba za ta ci gaba da wannan katidira ba. Kin ga dama kuɗaɗen da yake an yi an ajiye don wannan za a iya fuskanci wasu abubuwan da yake zai taimaka wurin gina kasa.
A yanzu dai mafi yawancin jama'ar ƙasar suna farin ciki da wannan binciken babban cocin kasa wato cathedral, wanda zai lakume dala miliyan 400 wajen gina shi da shugaban kasa John Dramani Mahama ya fara. Hawawu Abdulkarim Yankwaniya, Muryar Amurka daga Accra, Ghana.
An gaishe ki Hawwa'u Abdulkarim da wannan rahoto. Sashin Hausa na Muryar Amurka ake sauraro daga nan birnin Washington DC. Yanzu ga Zahara da sauran labaran duniya.
Hukumomin Koriya ta Kudu sun yi wani sabon yunkuri na tsare shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol da aka tsike kwanakin baya, wanda ya kaucewa yunkurin farko na aiwatar da sammaci da kotu ta aike masa. Tawagar masu bincike ta isa harabar fadar shugaban ƙasar da take tsakiyar birnin Seoul a wayewar garin yau Laraba, inda ake tsare da Yoon yayin da ya yi adawa da wani binciken tayar da kayar baya na gwamnati da ke da alaƙa da ayyana dokar ta ɓaci na tsawon lokaci. Rahotanni sun yi nuni da cewa hukumomi sun shirya yin amfani da ƙarfin jami'an tsaro wanda ya ƙunshi 'yan sanda kusan 1,000 da kuma tsauraran dabarun tsare Yoon. A jiya Talata, babban mai taimakawa Yoon ya kira ga jami'an tsaro da su yi watsi da ƙoƙarin da suke yi na tsare shi. Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a Kenya na zargin 'yan sanda wajen ƙaruwar ɓacewar mutanen da ke da adawa da manufofin gwamnati a baya-bayan nan. Masu fafutuka sun ce akalla mutane 29 ne suka ɓace bayan bayyana ra'ayoyinsu akan rashin shugabanci na gari. Rahoton ya ce an samu karuwar bacewar mutane da kashi 44 cikin 100 tsakanin watan Satumba shekarar 2023 zuwa watan Agustan shekarar 2024. Yawancin waɗanda abin ya shafa suna sukar gwamnati ne, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International a Kenya. Wasu 'yan ƙasar Kenya sun yi amfani da kafafen sada zumunta na yanar gizo don nuna adawa da gwamnati kan batutuwan da suka shafi ƙarin haraji da kuma cin hanci da rashawa. Amma a wani taron jama'a, sakataren majalisar ministocin cikin gida Kipchumba Murkomen ya musanta hannun 'yan sanda a ɓacewar mutanen.
Zara Aminu Fage kenan ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma za mu sake waiwayar taskar rahotanninmu, kuma wannan karin za mu nufi jihar Neja a tarayyar Najeriya, inda rahotanni suke nuni da cewa tun bayan sulhun da gwamnatin jihar Kaduna mai makwabtaka da jihar ta Neja ta yi da 'yan bindiga, matsalar yin garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa ya daɗa ta'azzara a wasu al'ummomi da ke kan iyakar jihar ta Kaduna. Kamar yadda za ku ji a cikin rahoton da wakilin Muryar Amurka a jihar Neja, Mustapha Nasiru Batsari, ya aiko mana.
A yanzu haka dai al'ummomin da ke zaune a ƙananan hukumomin Shiroro da Munya da kuma ƙaramar hukumar Rafi ta jihar Nijar Najeriya, masu iyaka da yankin Birnin Gwari ta jihar Kaduna, sun ce tun bayan da aka yi sulhu da 'yan bindiga a yankin na Birnin Gwari, suka shiga cikin yanayi na tashin hankali. Waɗanda muka zanta da su dai daga waɗannan ƙananan hukumomi sun ce a yanzu haka waɗannan 'yan bindiga suna shigowa jihar Neja ne su tafka ta'asarsu, lamarin da yasa suke zaune cikin yanayi na tashin hankali. To amma gwamnan jihar Niger Umar Mohamed Bago ya ce shi ma yana shirye da bin sahun jihar Kaduna na yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga. Alhaji Usman daga yankin ƙaramar hukumar Shiroro ya ce tun bayan yin sulhun na Birnin Gwari, lamarin yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa ya ƙara ta'azzara a yankinsu, domin kuwa ko da yammacin jiya ma sun kutsa wani ƙauye mai suna Afaka suka kwashe kimanin mutane 20.
Kai kusan 20 da suka ɗiba.
A ina ne suka ɗebe su?
A wani ƙauye ana ce ma ƙauyen Allah da Abaga da Kushaku suka ɗibi mutane sun kai 20 ma. Taji ba tsari kaman shi ne zai yake ƙara mahaifar mana da matsala, saboda suna amfani da wannan daman tun da can Kaduna ba za su yi ta'addancin yadda suke so ba, to sai suna kawai shigowa Niger, iyaka da muke da shi da Kaduna. Saboda su can Kaduna tun da sun yi, to kuma mu ne iyaka muke da iyaka da su, da haka kawai za su gangaro cikin Niger State ne su yi abin da suke so, su koma Kaduna su kwanta tunda makamansu na hannunsu.
To shi ma dai Malam Muhammadu daga ƙaramar hukumar Rafi ya yi ƙarin haske akan yadda waɗannan 'yan bindiga daga jihar Kaduna ke shigowa yankin su.
Mutanen nan kaga suna wutuwa daga can tunda ba masu taɓa su daga can, sai dai suna shigowa nan suna taruwa wajajen kawo malawai, Jaharga, Marinji da zuwa Kadaga har zuwa wajen Alawan nan, duk ta nan suke zuwa in za su taɓa Shiroro, Ko Munya ko Rafi, in sun yi kuma su koma ta can, tunda ta can ba masu taba su.
Na yanzu suna yin ɓanna a nan Niger ɗin?
Suna yi mana, ranka daɗe, ai kai kukan ji. Akwai wanda za ku ji, akwai wanda kuma can dama suna cikin daji, ba yanda za a yi, sai dai na kusa da su suka sani, tunda ba su da hanyar sadarwa wanda za ku iya ji ku.
To gwamnatin jihar Niger dai ta ce tana ɗaukar matakai domin daƙile masu kutsowa jihar Niger domin yin ta'addanci. A cikin zantawa da shi, gwamnan jihar Niger Umar Mohamed Bago ya ce ƙofar su tana buɗe domin yin sulhu da waɗannan 'yan bindiga ta yadda za a samu zaman lafiya.
Tuntuni mu ne muka fara maganar sulhuntawa ɗin nan tsakaninmu da wayannan mutanen. Sulhunmu shine Fulaninmu a ba su dama wurin kiwon su su yi kiwo. A inda kuma za a ba su gidaje da ruwan sha da makarantu da asibitayya, ana giggina su. To amma can kasan Shiroro da Munya ɗin, ban san abin da ake ciki ba yanzu. Dole daman wa'annan mutanen suna barin can wurin, daman suna ba su da camp a Niger, sukan zo ne su wuce.
Na'am, to yanzu kaman a iya cewa idan sun amince kuna iya bin sahun jihar Kaduna din?
Eh to ai waye bai san zaman lafiya ba tsari. Mu ba mu san abin da Kaduna ta yi ba. Mun dai san ta ce ta yi sulhu da, amma abin da muka sani ya fi mana ƙarfi shine zaman lafiya. Mu ne muka fara kiranta don a samu zama lafiya. Inda muke da iyaka da mu da Kaduna, Birnin Gwari, tuntuni dama ne iftila'i dama ya dame mu a cikin jihar Nijar baki ɗaya ba ne. Kuma ta ɓangaren mu gaskiya har yanzu ba mu ji cewa wa'yansu sun shigo ta wannan yankin.
Na'am, to amma yanzu wani mataki kuke ɗauka? Dama dai yankin na Shiroro yana fama da kai hare-hare da ma fashewar bama-bamai a baya-bayan nan, da hukumomin jihar Niger suka ce mayaka ne na ƙungiyar Boko Haram da suka yi.